Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas dai matsalan tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya abun kusan kullun ƙara taɓarɓarewa yake yi da kuma ƙara jefa dubbannin al'umma cikin halin inna lillahi. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu cikakkun 'yan takaitattun bidiyoyi da kuma wasu sautukan murya da dai muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin akan irin matsalan yadda ta'addanci ke ci gaba da addabar ƙasar arewacin ƙasar ta Najeriya, da kuma irin yadda malamai ke ci gaba da cece kuce, musamman ma a kalaman da wato Musa Sadu sun yi akan cewa sun zauna da Bello Turji Kacalla, kuma Turji a shirye yake domin mika makamansa. Sai kuma Malam Bello Sokoto shi ma ya fito ya wasu maganganu inda ya karyata Asadus Sunnah. Sai kuma kwasam aka ji Bello Turji ya sako wani bidiyo inda duk dai za mu sako muku bidiyon da kuma sautukan murya da dai sauran wasu rahotanni. Amma ma sauraro, kafin dai muka ga sako muku su, zare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa tare da ya mana liking da yin sharing.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau, muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane kuɗan da ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa je ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Waɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki ba ƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mutu, a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke kullum kana ce ma jami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan da ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka isa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙatan ya kujera. Shi ne kawai kakawa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya ke mu, to da mi zai hakan mu? Mu 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa.
Bello Turji mu yankin mu guda da shi, ƙasar mu guda da shi, gidan mu guda da shi. Domin duka abin da ke faruwa ga Bello Turji muna da masaniya. Ya aje makamai wayabba, ya aje makamai. Karkashin jagorancin wa ya aje makamai? Ni a sharuɗan da yasa ya aje makamai. Ko haka kawai za a cewa Bello Turji ya aje makamai A ba da labari ba tare da an ga zahiri ba. Bello Turji ba shi aje makami. Tawa Bello Turji ɗan bindiga ne wanda ba shi aje makami ne, ƙarhi ɗaya za shi sa shi aje makami. Yau ko wata guda ba a yi ba wannan faɗa da jami'an tsaro, kuma ainihin ya kashe jami'an tsaro ya ƙone motarsu. To ina aje makami yake gare shi? Mun waɗa muku da Bello Turji da waɗanda 'yan bindiga na bayan ruwan Maradun, irin suka challa Coma, irin suka challa Haru, duka ba su aje makamai. Bello Turji yana da kwamandoji waɗanda sun yi a ƙirga, yana da tsare-tsare na cin zarafin jama'a sun yi a ƙirga. Mu da muka yi yanki guda da shi duka mun san wannan. To ina magana Bello Turji ya aje makamai? Ba gaskiya ba ne. Ma shek ainihin ɗan Gumi, Ahmed Gumi, ya zo ainihin haddaba Bello Turji shekara 2 ko 3 da ta wuce. Dukkan maganganun da aka babu wanda bai da Bello Turji ba. Da bakin wancan lokaci zan kuwa yanzu Bello Turji ya aje makamman. Shi ainihin wannan mallamin ya yi kwarjinin ainihin ɗan Gumi a Sheikh Ahmed Gumi, ya yi sanayya ta Sheikh Ahmed Gumi, ya ma yi karatu Sheikh Ahmed Gumi. Dukkan waɗanda bai cimma Sheikh Ahmed Gumi ba da ainihin mallantaka ko zama bisa buzu domin zama malami. Ya shawo ka al'amarin bai shawo ba. Shi ya shawo ka al'amarin yankin ma ya sani na gabacin Sokoto. Bello Turjin ma ya sani. Wannan maganganu da yake cewa ya ce shi sulhu ko ya sulhu ba gaskiya ba ne. Mu da azza na wuri guda da Bello Turji mun san Bello Turji bai sulhu ba. Mun san shi na ɗauke da makamai ne. Mun san bai ba kowa makami ne ba da niyya ya sulhu. Ko kuma ana sulhu mutum yana riƙe da makamai, shi na riƙe da yankin da kai shika cin zarafin jama'a, kuma shina sa al'umma noman dole, shina sa al'umma, shina an sa harajin dole ga al'umma. Karkashin wannan zama da wannan rayuwa da abu cewa Bello Turji ya sulhu ba gaskiya ba ne. Bello Turji yana nan da ƙarfi ne, yana nan da makamai ne. Shi dai ya je ya ga Bello Turji saboda shi na da sanayya da Bello Turji, kuma ya zo shi na ba mutane labari ya ga Bello Turji. Daga baya ga wannan babu wani abu wanda ya ƙara al'umma da su domin ainihin shawo kan zaman lahiya wannan yanki da Bello Turji yake. Wannan shine gaskiya lamari domin mu daga yankin muke.
Guyawa, mu kalli matar shugaban ƙasa, irin yadda za a iya cewa ta tafi jihar Benue da wasu sassa wajen tallafawa al'ummar da irin wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Ya kuke kallo idan aka dubi wannan yanki na Sokoto da Zamfara? Ba a ga irin wannan tallafi ta kawo shi.
To ai mu shekara 13 da yankin Katsina da yankin Zamfara da wani sashe na ainihin yankin Neja da yankin Sokoto, ai mu ba mu saba da wani tallafi na gwamnatin tarayya ba domin ayyukan 'yan bindiga. Shekara 13 ni ban san wani tallafi wanda an ka ɗauka ba an haka yanki na gabacin Sokoto da niyya an tallafa ma ayyukan da 'yan bindiga sun kai ma al'umma na ainihin kassara su da ainihin dukiyarsu da suka lalata. Ban ga wani tallafi ba ko na jaje wanda gwamnatin tarayya ta turo aka tafi wannan yankin domin a yi wani abu. Mu ba mu saba da wannan ba kuma ba a yi mana shi. Wannan ƙasa ai kai ka sani akwai masu uwa a gindin murhu, akwai kuma 'yan bora da 'yan mowa. To mu ba 'yan bora ba 'yan mowa ba ne, 'yan bora ne. Saboda haka duk abin da ya same mu ko gezau ko ga jikinsu ba su ji. Shi a halin da muke ciki.
Shin baka ganin irin waɗannan tallafi da take bayarwa za ku iya cewa ko al'umman ƙasa za a iya cewa dukiya ne ta 'yan ƙasa kuma kowanne yana da ikon da a tallafa mashi?
To ai dukiya ta 'yan ƙasa sai waɗanda an kaso su da dukiya ta 'yan ƙasa. Ai akwai wurare waɗanda babu ilimin, ba kasuwanci, babu zaman lahiya, babu komi, kuma akwai dukiyar ta ƙasa. An yi amfani da ita yankunan namu aka kawo mana zaman lahiya, aka kawo mana kiwon lahiya, aka kawo mana ayyukan gona, aka kawo mana ilimi. An yi amfani da dukiya aka bunƙasa kasuwancin mu. An yi amfani da dukiyar mu ma muka ji cewa 'yan ƙasa muke, ga dukiyar muna gani kuma muna amfanuwa da ita. Babu, ai dukiya guda ce mutanen yankin muke gani idan mutum na cikin gwamnati wata yayi an ka ce a bashi albashi. Ai daga baya gare shi ba abin da za ka karawa wanda a cikin dukiya ta gwamnati. Talakan wannan ƙasa wanda ya hito da yankin gabacin Sokoto da ainihin yankin Shinkahi gabacinta, Ai shi kamar bisa tsinin mashi yake, bai san wani al'amari ba wanda an jin daɗi in ba kai cikin rayuwa ta ba.
Kamar yadda masu sauraro dai kuka kamar yadda masu sauraro kuka saurari irin kalaman wato Bello Turji Kacalla, shugaban 'yan bindiga na arewacin Najeriya, da kuma kalaman Bashir Altine akan irin kalaman da ya akan lamarin ta'addanci da kuma ke ci gaba da addabar al'umma. Bayan dai irin kalaman da wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto shi ma ya fito, kamar yadda muka sako bidiyo a ƙarƙashin wannan bidiyo namu a jiya dare. Shi ma dai kuka koma baya kuka kalli bidiyon, shi ma za ku ji irin kalaman da yake yi akan lamarin ta'addanci da kuma shi kara kansa wato Asadus Sunnah da yake ƙara jaddada aniyarsa kan su Bello Turji Kacalla kan maganar tuba. Sai dai kuma can sai aka jiyo gwamnan jihar Neja wato Umar Bako ya koka kan matsalar ayyukan 'yan bindiga da ake fama da ita a jihar sa. Gwamna Bako ya bayyana cewa shirin yin sulhu da 'yan bindiga da wasu jihohi makwabta ke yi ne ya jawo karuwar zuwansu cikin jihar ƙasar tasa ta Niger. Jaridar Leadership ta ce gwamna Umar Bako ya bayyana hakan ne a wajen taron tattaunawa da masu ruwa da tsaki game da aiwatar da dokar kula da zirga-zirgar dabbobi da samun takardar izinin duba lafiyar dabbobi da aka gudanar a birnin Minna. Da yake nuna damuwarsa game da karuwar masu satar shanu da 'yan bindiga a jihar, gwamna Bako ya ce ba zai taɓa shiga kowace irin tattaunawa da su ba, ma'ana da ya bayyana kan cewa ba zai taɓa yin sulhu da 'yan bindiga ba. Ya ƙara cewa sulhun da wasu jihohi ke yi da 'yan bindiga ya sa aka samu ƙarin satar shanu, lamarin da ya bayyana a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, kamar yadda The Guardian ta tabbatar da rahoton. Saboda haka gwamna Bako ya ce za a nemi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai bashi shawara kan harkokin tsaro su shiga tsakani domin magance wannan matsalar. Game da batun shigo da naman dabbobi da aka yanka daga daji domin sayarwa, gwamnan ya ce za a ɗauki matakai ta hannun hukumomin da suka dace don tabbatar da cewa naman da ake sayarwa ya fito ne daga wuraren yanka da aka amince da su kawai, domin saboda tabbas ana iya samun ana yanka a cikin dajuka a dinga shigo da naman gari. Ya ƙara da cewa duk wasu dabbobi da za a shigo da su cikin jihar ta Niger dole ne a yi musu rigakafin cututtuka kafin a shiga da su cikin jihar tasa. A kuma ya bayar da umarnin cewa babu wani aikin noma da za a gudanar a gefen hanya, sannan ya gargaɗi makiyaya da kada su bar dabbobin su ci gonakin mutane, inda ya ce duk wanda aka kama da laifi za a hukunta shi. Gwamna ya ce dokar kula da cututtukan dabbobi ta shekara ta 2022 sashi na 18 da 19 ta ba da iko ga ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi a jihar su ba da takardar izinin safarar dabbobi, kaji da kayayyakin dabbobin. Ya jaddada cewa wannan mataki zai inganta lafiyar jama'a, gyara tsarin kasuwanci da kuma kare rayuwar jama'a ta hanyoyi domin samun abinci. Da dai ya bayyana kan cewa tabbas inda ya bayyana kan cewa tabbas hakan zai ƙara gagarumin taimakawa wajen ƙara inganta shirin da kuma ƙara kawo zaman lafiya mai ɗorewa tare kuma da bunƙasa tattalin arziki da kuma kiyaye duk wasu abinci. Sai dai kuma a yankin jihar Katsina fa, duk da irin waɗannan maganganu da ake yi na a zo a zauna a yi sulhu, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai harin kwanton ɓauna kan wata mota mai sulke ta sojoji, wadda motar da ake mata lakabi da APC, a cikin dajin Yadi kusa da ƙauyen Macika da ke ƙaramar hukumar Sabuwa a jihar Katsina. Sakamakon harin wanda 'yan bindiga suka kai a ranar Laraba 7 ga wannan wata da muke ciki na Agusta, an kashe soja guda ɗaya yayin da wasu biyu suka samu raunuka sosai a jikinsu. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi ne da arewacin Najeriya, Makama Zagazola, ya bayyana haka shafinsa na S, kamar yadda Hausa Legit suka kawo rahoton. Rahotanni sun bayyana cewa motar APC ɗin ta samu matsalar inji ne a yayin da take sintiri a yankin kafin 'yan bindigan suka kai harin da misalin ƙarfe 2:30 da misalin ƙarfe 2:32 na rana. Wannan matsala da motar ta fuskanta ya ba 'yan bindiga damar shirya farmaki akan sojoji da ke cikinta. A lokacin harin, soja guda ɗaya ya rasa ransa sakamakon harbin bindiga, yayin da wasu biyu suka samu raunin da ke barazana ga rayuwarsu. Nan take aka kwashe su zuwa asibiti domin ba su kulawar gaggawa. Bayan aukuwar lamarin, jami'an tsaro sun tashi da gaggawa domin ɗaukar mataki. An tura jirgin yaƙi na rundunar sojin sama ta Najeriya NAF zuwa yankin domin taimakawa. Haka zalika, dakarun rundunar Operation Fansan Yamma sun mamaye dajin Yadi domin farauto 'yan bindigan da suka kai wannan mummunar farmakin.
Tare kuma da ba da agajin gaggawa da kuma ba da kulawan da suka dace domin ƙara tabbatar da.